Dr. Nasiru Wada Khalil. Dakta, mu ne maka maraba. A cikin shirye-shiryen da muka yi a baya, ka ambaci cewa Hajiya Laila a Dogon Yaro ita ce mace ta farko wacce za mu iya cewa mace ta farko a ɓangaren sarautar mata. Kuma mun ji a cikin wata tattaunawar da muka yi da kai, ka ambaci cewa Hajiya Maimunatu, wato giwar Alhaji Sunusi Ɗantata, ita ce mace ta farko a sarauta ta mata. To, ya kamata dakta ya warware mana zare da abawa a wannan abubuwa guda biyu da suka haɗu lokaci ɗaya.
To, alhamdulillahi, ai wato ba wani ƙalubale, magana ba ta ƙalubalanci juna ba. Haka ne, kowace ita ce ta farko, kowace an ce ita ce ta farko. Amma maganar da nake yi ma shine, ita Hajiya Laila Dogon Yaro ita ce mace ta farko da aka fara yi wa naɗi.
Na'am. Naɗi.
Naɗi. A masarautu namu na Fulani a Kano da Jigawa. Da za ka ce mace ta farko da aka fara zama aka naɗa ta.
Na'am. Wato da ana yi ba naɗi ba ne.
Da ba naɗi ake. Ita giwar Sunusi, giwar Alhaji Sunusi Ɗantata. An yi bikin naɗin ta, tabbas an yi. Yau shekara 46.
Subhanallah.
Amma a samu mutane masu wanda suke su ne da alhakin naɗi su zo su zaunar da mutum, su sa mara kayan sarauta, a bashi kaya na sarauta,
A yi mai al'ada.
A yi mara al'ada har ta zo ta hau doki. Hajiya Laila Dogon Yaro sai ta farko.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya biyo bayan ta ya biyo.
Na'am. To, shine bambancin.
Shine bambancin. Ita kuwa Hajiya Giwa ita aka farewa. Tsakaninsu ya kai shekara kimanin 15.
Tsakanin Hajiya Laila da Giwa.
da Da tsakanin ita Giwa da Hajiya Laila Dogon Yaro.
To, ita Hajiya Laila wace sarauta aka yi mata?
Garkuwar Garki aka yi mata.
Na'am, na'am.
An mata sarautar a watan 1 ta shekarar 1995, 1995. Ita an naɗa ta, ita Hajiya Laila Dogon Yaro, a ranar a Januwari, a watan Januwari na shekarar 1995, shekara ta 1995, wanda wannan kaga zuwa yanzu shekara 31 kenan da yin naɗin. To, idan kai baya da wannan shekara 31, ba zaman naɗi ake yi na takanas ba.
Tabbatarwa ce da baki.
Yawwa. Amma ita Hajiya Maimunatu, Giwa Sunusi Ɗantata, ai kaga an yi biki, kuma kaga ita daga suna ta samu abin, amma Allah ya yi wa abin nata Goshi, wanda yanzu ana ta naɗa giwan nan, wanda nan gaba kaɗan za mu fito da duk waɗannan wanda suka riƙe sarautar giwar a Wada Khalil TV dai da aka saba kallo.
albarka.
Insha Allahu za mu fito da su ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Wanda aka yi wannan sarautar ta giwa.
Da musulmai da kiristawan cikinsu, da 'yan Najeriya da 'yan tsallaken Najeriya cikinsu, da wanda sarakuna suka yi, da wanda hakimai suka yi, da wanda manyan mutane suka yi. Duk in dai sarautar giwa ce, to in Allah ya da nan ba da daɗewa ba za mu zo kan wannan abin.
Giwa ɗin.
Amma yanzu wannan shi ita ce an saka. Ita Hajiya Laila Dogon Yaro a
Ita al'adar sarauta.
An mata al'adar naɗi.
Na'am, na'am. Kamar yadda ake wa maza.
Duk wanda aka yi wa al'adar naɗi mace, bayan ta ya biyo.
To, shine bambanci tsakanin giwa da kuma ita garkuwa. Na'am. Hajiya Laila Dogon Yaro.
Saboda da aka yi mata ta hau doki, ta kewaye gari a nan garin Garki kenan.
Na'am, na'am.
Yawwa.
To, Mai girma dakta, mun ji wannan bayani na naɗi ko kuma sarauta da aka bawa ita garkuwar Garki, Hajiya Laila Dogon Yaro. To, masu kallon mu za su so jin wai ita wace ce ma wannan baiwa Allah Hajiya Laila Dogon Yaro da muke magana a kanta.
To, a taƙaice in za ka ce wace ce Hajiya Laila Dogon Yaro, za ka ce mace ce 'yar baiwa. Saboda na santa ido da ido. Na santa baki da baki. Gaskiya mace ce 'yar baiwa. Abin da Bature yake kira charismatic leadership. Ta yi harkar siyasa, ta yi abubuwa daban-daban, amma Ta yi gwagwarmaya musamman a harkar ci gaban mata.
'Yar gwagwarmaya ce.
Ta yi ƙoƙari sosai, ta yi abubuwa a siyasa da sauransu. Amma in dai takaita ma zan yi, ba wai labarin ta ba, tarihinta ba, to zan ce ma mace ce 'yar baiwa. In kuma tarihinta ne, an haife ta a garin Garin Gabas da yake ƙasar Hadeja a shekarar 1944, wanda 1944 zuwa yanzu kaga ta haura 80 kenan da Allah ya sa tana da rai. A watan 12 ta zo duniya. To, kuma mahaifinta Rashid Zawahid shi mutumin Siriya ne. Kwara ne, Balarabe ne. Suna harkar gyada. Ita ta kai su Garin Malam ɗin Garin Gabas.
Garin Gabas, na'am.
Ita ta kai su Garin Gabas harkar gyada. Dama za ka gansu a gurare daban-daban, har su Gwaram ɗin nan, su a garuruwa daban-daban, da ko harkar gyada ko harkar auduga ko abu dai tana kawo, zaka ga ƙwarori suna zuwa domin su ne suke yin wannan cinikin. To, ya zauna a wannan garin, daga baya ya dawo Kano.
Na'am. Shi mahaifinta.
Shi mahaifinta. To, a wannan garin na Garin Gabas da yake ƙasar Hadeja, a nan aka haife ta. Mahaifiyarta kuma mutuniyar Garki ce.
Oh, shine alaƙar.
Eh. Hajiya Binta. Wannan dalilin ne, kulawa ce irin ta dangin uwa. A lokacin da aka haife ta, ta yi makaranta St. Louis a nan. Bayan ta gama, ta sami Queen's College a Ilorin, Kwara State kenan. To, amma sai ya zama na tsari na da ba a bari. Da aka ga cewa ai lokacin aure yayi, yanzu ya kamata ta yi aure.
Ai dogon zango irin
Shine ta yi aurenta na fari, wani Alhaji Ahmad. To, bayan nan Ya nuna mata hanyoyi na wato taimakon ɗan adam da bunƙasa abubuwa na mata da sauransu, wayar da kai da sauransu, wanda daga baya da ta zo ta auri Ambasada Dogon Yaro, sai ta ɗore akan irin wannan, shi ma ya daɗa tallafa mata.
Mijinta.
Ta yi sa'ar mazajen aure, duk mazaje ne wayayyu, kuma dama ita daga gidan wayewa ta fito da sanin duniya da ilimi. To, a haka tana tafiya, tana tafiya, a 1963, tana shekara 19, da ita aka kafa Jam'iyyar Matan Arewa.
Na'am. Ita Hajiya Laila.
Ƙwarai kuwa.
Garkuwa.
Ƙwarai kuwa. Ta yi harkar jam'iyyar APC lokacin APC da NPC ce take mulki.
To.
Sannan a lokacin Shagari ta shiga har takara ta yi. Tun daga 77 ta shiga harkar siyasa ka'in da na'in.
Takara ta
Ta siyasa daga Tudun Wada a Kaduna.
Na'am, na'am.
To, ana tafiya, ana tafiya, tana ba da gudunmuwarta daban-daban har lokacin da aka zo aka yi mata garkuwar Garki a January 1995. To, baya daga nan tana dai abubuwanta da ka sani na taimakon jama'a da sauransu. A shekarar 2001 shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda lokacin da yake mulki dama ta shiga harkar takara a mulkinsa wancan na farko.
Na'am, na'am.
To, sai ya bata lambar yabo ta ƙasa, Order of the Niger, OON.
Na'am na'am. To, ita ma ta shiga cikin wannan.
Tana da wannan, ai ta cancanta.
Sosai kuwa, Sosai sosai.
gaskiya bata ma samu da wuri ba. A yanda mata take kan gaba a harkar da mata suka yi na kawo ci gaba abin nan. Kamar yadda na gaya ma, na santa dalilin Hamisu Lamido Iyantama. Lokacin da yake a da ɗin muna ɗan taɓa harkar fim, amma ba da kowane irin producer ba, sai wanda muka san ko wanda na san irin yanayin tarbiyya da fahimta da al'adarmu ta zo iri ɗaya.
Na'am na'am.
Don kusan da muka shiga harkar, a jagoranmu shine Professor Abdalla Uba Adamu, ba abin da muke yaƙi da shi sai irin rawa da waƙa da ba su zama larura a fim ɗin ba. To, a lokacin da Hamisu Lamido Iyantama ya wani fim, Ƙin Gaskiya, yana son zai yi wani abu sequel, a yi part 2 amma ya zama baya da alaƙa da part 1, sequel ake kiransa. Shi kuma yana ya kira shi Mara Gaskiya. To, abin da yake so, can wata mata ta yi an yi wani laifi, nan kuma a na biyun ai kaga za a bawa marar gaskiya rashin gaskiyarsa a yi hukunci. Dama su harkar fim, 'yan fim namu na Hausa, za ka ga kawai da ka je kotu to adalci ne zai zo. To, a muna son mu nuna cewar a'a, ana iya samun rashin adalci ko rashin dacewa da gaskiya.
Akasi.
Saboda haka ga ƙofofin da ake da su na appeal, na ɗaukaka ƙara. Saboda haka ni kuma ina cikin team ɗin Hamisu Lamido Iyantama da muke duba script in za a yi conference na script da sauransu. Sai na ce masa, "Hamisu, abinda za a yi wannan, a yi in an je a yi exhausting duk wani matakin appeal, a je kotun ɗaukaka ƙara, daga nan a tafi Court of Appeal, daga nan a tafi har Supreme Court, don mutane su gane yadda ake yin harkar shari'a, saboda wannan aka yi shari'a ɗaya, daga nan sai dai Allah ya isa."
Sai sare.
Kuma yana da damar da zai wani abu.
Zai iya ci gaba da yi.
Saboda lokacin duk su irin su Hamisu, irin su Ibrahim, Malam Ibrahim Mandawari, irin su Ibrahimawa, irin su ga sunan da yawan su, suna neman wani abu da za su bayar a matsayin gudunmuwarsu ga al'umma. Saboda haka sai na ce wannan za ta zama wayar da kai ne mai kyau, kaza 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 kaza. To, da ni bayan na bashi wannan shawarar da muka yi script conference tare, muka je gidan Hajiya Laila. Dama mutumin ta ne, yana uwa da ita, tana ya da shi. Ya yi mata magana, aka bashi Supreme Court, Court 1, Ceremonial Court a Abuja. Ya je ya ɗau fim ɗin. Kuma a harkar a tarihin fim a Najeriya kaf, Iyantama shi ne fara amfani da Supreme Court. To, kaga ai taimakon ta ne. To, wannan ina baka misali ne na irin irin Gudunmuwar da ta bayar.
irin gudunmawar da ta bayar. Na'am na'am.
Duk wanda ya zo ɗa ne a gurinta. Kuma za ka ga wannan ta taimaka mata sosai, wato bayanta ta yi kyau. Domin me?
To, dama abin da nake so in tambaya shi kenan. A bayanin dakta ya mana bayanin cewa ta ma yi wafati, Allah ya karɓe ta. To, yaya bayanta ta zama? Su ma wannan haske wato da take ɗauke da shi, yaya yake a bayan?
Ƙwarai kuwa. To, bayan rasuwarta a 2011 ta rasu.
Na'am na'am.
To, a wannan lokacin daga baya an yi wa ɗanta sarautar. Dama ita sarautar da aka yi mata sarauta ce da ake wa maza, ake wa mata. Za ta iya karɓar namiji, za ta iya karɓar mace. Garkuwa. Saboda kalma a kankin kanta macen kalma ce, amma aikin maza take.
Na'am na'am.
Za ka ji ana mata kirari Garkuwa a batara yaki.
Garkuwa.
Yawwa. Wasu su ce Garkuwa a batara harbi da sauransu. To Garkuwa aka yi mata. Wannan sarautar da aka bata ta Garkuwa, ɗanta Isa Dogon Yaro shi ya gada. An masa ita. Saboda dama sarauta ce nasma tashmilu zakar wal unsa, da mace da namiji za ta iya ɗauka. Saboda haka aka yi masa. Daga baya aka yi masa sarauta Kogunan Ringin.
To, shi aka yi wa Kogunan Ringin.
Yawwa.
Ɗanta ne.
Ɗanta ne. Ya rasu shekarar 2024. Kuma Daga nan sai aka ɗauko 'yarta, Justice Binta Dogon Yaro, sai aka ba ta garkuwa.
To, sarautar dai ta asali ta mahaifiyarta.
Yanzu ita Ta mahaifiyarta.
Aka mayar gidan nata dai bai mutu ba, yana nan.
Justice ce a Abuja take.
Na'am.
Yanzu ita take riƙe da sarauta. Ko ba ma wai ita ba, dukkanin 'ya'yanta. Dukkanin 'ya'yanta su Amina da duk suna da sarauta. Ita Amina na jin ita ce jaruma.
Ta garkin.
Jarumar garki da sarauta. Duk an haɗa an ba su sarauta saboda darajarta. To wannan shi ke nuna ma mutum bayansa ta yi kyau.
Sosai sosai. Sosai kuwa.
Idan ya zamana cewar na baya duk za su zo su abin nan.
To madalla. A mai girma dakta, mun ji an wa waɗannan mata guda biyu sarautu. A ɗaya an yi bikin naɗi, ɗaya kuma ba a yi bikin naɗi ba. To wai yaya ma ake naɗin sarautun mata ne?
Ba wacce ba a yi bikin naɗi ba a cikinsu. Gyaran kenan. An yi wa Hajiya Maimunatu giwar Alhaji Sunusi Ɗantata, an yi biki. Amma Al'adar ritual ɗin naɗi ne ba a yi ba.
Al'ada ce ba a yi.
Al'adar naɗi ce ba a yi mata ba. Amma har goro an aika gidan sarki. Ni ina da wannan labarin tun 80s. Late 80s, muna na wato wajen shekara 30 da wani abu na san wannan labarin. Ba zance ne na yanzu ba. To amma ita Hajiya Laila shine wanda aka sa mata alkyabba, aka bata takobi, ta hau doki ta abin. To in wannan kake tambaya, gaskiya wannan al'ada kusan daga kanta ta fara ai.
Ita garkuwa.
Eh. Ai da sarautun mata ayyanawa ake. Yanzu a Kano da garkin da Jigawan, wanda duk daga Kano suka fita. Ai sarautar mata guda nawa ce? Mata 'yan Fulani sarautu biyu ake musu. Ko uku. Ta farko mai babban ɗaki. Ta biyu magajiya. Ta uku kilishi.
To, akwai sarauta ta mata kilishi?
Eh.
To.
Ita ma kamar yadda muka zancen garkuwar nan, haka kilishi take. Da mace da namiji, duk wanda aka fara haifa bayan an hau sarauta sunansa kilishi. Ai sarauta ce.
To, ita ma sarauta ce.
Sarauta ce.
To.
Ai duk abin da yake da responsibility sarauta ce. Ba sai za a kama kai a naɗa ba. Duk wanda ya zo shine kilishin wannan. Ai wata dama ce, saboda zaka ga yana da wani responsibility. Kamar magajiya, duk wata wacce take yar sarki ai a ƙarƙashin kulawarta take. To mai babban ɗaki kuma mahaifiyar sarki, daga ranar da ɗanta ya zama sarki ta zama abin nan. Shi zama Ba ka buƙatar ka yi naɗi, ba ka buƙatar.
Ko ba a kama an naɗa ba.
Ai ta sarauta farawarta ba a naɗi ba ne.
To.
Na daɗe na faɗa wannan, a ayyanawa ne. A wajen shekarar 2013 shine aka fara yin a kama mutum a Kano a yi man naɗi. Dan majan Kano na wannan lokacin, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, shi yewa matarsa sarautar giwa. Daga nan sai aka yi a 2014 farko aka naɗa magajiyar 'yan sarki a abin nan, a wannan.
Bayan an yi giwa ta ɗan maje.
An yi giwar ɗan maje. Wannan sai kamar ta triggering, sai kuma aka naɗa magajiyar 'yan sarki ta farko da aka kama ta aka yi naɗi.
Wato da akwai sarautar ba a naɗa ta ne.
Hajiya Fatima, eh. Ba a yi.
Wato daga sannan aka fara al'adar naɗi.
Daga sannan al'adar Yawwa, aka sa mata alkyabba da kandiri da takalmin gashin jimana.
A sa alkyabba da kandiri.
Haka aka aika a Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, baya da lafiya. Yana faman nan ya sahale kuma ya bada kayan aka yi.
A lokacin.
To amma za ka ga tafiyar tasa ya fara zama wannan bi da bi da bi sai da aka zo kuma, saboda tsakanin 95 da 2013 da tazara, duk lokacin ba a ci gaba da wannan al'adar ba. Amma daga sanda aka yi giwar ɗan maje, to.
Kuma shikenan sai magajiyar 'yan sarki, sai iyan gari.
Ƙofa ta buɗe. Duk sakamakon waccan giwa da aka fara yi ta ɗan
Shine abin da ya tsokano sauran sarautun mata kuma suka fara tahowa, suka fara tahowa, suka fara tahowa.
Na'am na'am
Amma ba shine na farko ba ita na giwar, kamar yadda ka sani.
Na'am. To kamar ai daular Kano Fulani ne yanzu suke sarauta. To yaya al'adu ko naɗin sarautun yake a wajen masarautun wanda suke asalinsu na Hausa ne, kamar Daura?
To ai dama ai duk maganar da muke a iyakanan muke yi da sarakunan da suke na Fulani.
da Na'am na'am.
Ba mu shiga na Hausawa ba. Ai in ka koma wannan, duk wannan magana ai ta tashi, domin ai Gobir suna da iya tambari 12 take yi. Dai ba na yi kuskure ba in an naɗa ta, ko 12 ko 11. Yana daga cikin manyan sarautun 'ya'yan sarki.
Kuma su ma ana musu wannan al'adar ta sa alkyabba da kandiri da takobi da sauransu?
Ana yi. Ana yi.
Su a can.
Ana yi. Kaga su Daura, ai jakadiya ce take sawa. Kuma a gaban sarki ake yi. Su kuma a Gobir, ka zo har Katsinan Maraɗi.
Gobir.
Ai akan kama kan ma a Katsinan Maraɗi, na ga inda aka kama kan aka naɗa.
Mace kuma.
Aka yi naɗin. Eh, aka yi.
Rawani a kama kan mace a naɗa rawani.
Aka kama kan Aka yi rawani. Eh, ba zancen addini muke ba, zancen al'ada muke yi. Karkashi goma da hanyar da ba da ansa ta.
To, na yi shiru, na tsaya iyana.
A Faranshi suna kama kansu.
Na'am na'am na'am. Al'adar su ce haka.
Suna yi. Ƙwarai kuwa. To wannan shine yanda abubuwan suke. Saboda haka a masarautun da suke na Hausawa ne, dama sarautun mata ba su yadda su ba. Amma Fulani ba su saba yi wa mata sarauta ba sai daga baya baya. A masarautun Fulani ba a sa mata ba su saba sa alkyabba in ba ɗaurin auren su ba. Amma yanzu duk zamani ya canja, yanzu kaga ana ta bayar da sarautar abin nan ɗin matan, kuma suna sa alkyabba, kuma sa alkyabba ta fi dacewa da su akan mazan, domin nau'i ne na rufe jiki cikakke.
Ita ga mace.
Ita ga mace. Shi sa ai liman ake son ya sata. Ba wani sashi na jikinsa da zai fito ya nuna wani abu.
Kamala ta cika.
Yawwa, cikar kamala ce. To wannan shine a taƙaice.